الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 26 ga watan Rajab, shekara ta 1436 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 15 ga watan 5, shekara ta 2015 a lissafin Turawa. Muna darasi na 28 a cikin wannan littafi mai albarka na Shama'il Muhammadiyya na Imamu Tirmizi da muke gabatarwa na masallaci mai albarka na Usman bin Affan, Ƙofar Gadon Kaya, Kano, Nigeria. Yau da yardar maɗaukakin sarki za mu tashi ne akan babu ma ja'a fi qadahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, babin da ya zo yake magana akan kaskon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi sallama na cin abinci, kwanan da manzan Allah yake amfani da shi wajen cin abinci, wane iri ne, yaya yake? قال حدثنا الحسين بن الأسود البغدادي قال حدثنا عمرو بن محمد قال حدثنا عيسى بن طهمان عن ثابت رضي الله عنه قال: أخرج إلينا أنس بن مالك قدح خشب غليظ مضبب مضببا بحديد، فقال: يا ثابت، هذا قدح رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثابت yake cewa wata rana Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya fito mana da wani wato akwashi mai kauri wanda yake an kewaye shi da ƙarfe, shine mudabbab. Kamar misalin ƙwarya a kewaye ta da wani abu haka a bakinta don kada ta karye, shine mudabbab. Takwabi ko gidan takwabi akan sa masa ƙarfe a gefensa ko mariƙar don ya ƙara masa ƙarfi, shine mudabbab. To kwanan manzon Allah na itace ne, akwashi ne yake cin abinci da shi, an sa masa ƙarfe. Ana suke cewa, ya kai Sabit, to wannan shine kwanan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cin abinci. Hadisi Imam Bukhari da Imamu At-Tirmidhi, Allah ya ƙara masa yadda. Wannan ƙadahu ɗin akan fassara shi da kwano na shan ruwa. Ina kwano na shan ruwa, kamar yanzu ka ce kofi, akan iya fassara shi da haka. Me wannan yake nunawa? Abin da yake nunawa, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai ɗauki duniya wata ababa da za ta takura masa don bai samu abin da ke cikinta ba. An kawo wannan ne don a nuna mana zai iya yiwa rayuwa ta kama Allah bai baka kayan alatu da morewa da jin daɗi ba na rayuwa, sai kai haƙuri. Wanda ya fika matsayi da daraja shi ma ya rayu, Allah bai hore masa waɗannan abubuwa ba. A ce kwano na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda zai ci ko ya sha a ce na itace ne. A wata riwayar ma cewa aka yi a fashe ma yake, an masa ma faci, an ɗinke shi, kamar irin ƙwarya ta fashe Irin gyartai ɗin nan masu ɗinkin ƙwarya su mata ɗinki. To kwanan Annabi da ke cin abinci, akwashinsa ko yake sha, a fashe yake, sai da aka yi masa kwaskwarima aka daɗa masa gyara kenan. Lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koya mana babban darasi na haƙuri a cikin wannan riwaya da Anas ya sanar da mu, Allah ya ƙara masa rahama. Kuma ba laifi idan an yi amfani da kwano an sa masa ƙarfe. To mu yanzu ma yawanci kwanukan ai na ƙarfe ne. To yana nuna yin halaccin haka, tunda kwanon Annabi ma akwai ƙarfe a jikinsa. Ga wata riwayar kuma: qala haddathana Abdullahi bin Abdurrahman qala anba'ana Amr bin Asim qala anba'ana Hammad bin Salama qala anba'ana Humayd wa Thabit an Anas qala laqad سقيت رسول الله صلى الله عليه وسلم بهذا القدح الشراب كله، الماء والنبيذ والأسل واللبن. Anas ya sake ɗaga wannan wato kasko, ya ce lalle na shayar da manzon Allah duk wani abu da ka sani na sha, na shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan kaskon ko wannan akwashin ko wannan kwana, da ruwa ko tsimi, shine annabiz, tsimi, ko zuma shine al'asal, ko laban nono. Yace duk babu abin da ban zuba Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sha ba a ciki. Tawadu'u ne da shi, an zuba masa karɓa yake yayi amfani da shi sallallahu alaihi wa sallama. To me yasa ake ta kawo labarin Anas? Idan kun lura babin gaba ɗaya riwayar Anas ne, ba kawo wani sahabi ba. Me hikima? Hikimar saboda shi Anas shine ɗan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗan gidansa, yaron gidansa mai yi masa aiki, tunda tun yana shekara 10 tsohuwarsa ta kawo shi gurin manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam, ta ce ga wannan yaron ya yi taimaka hidima, ga wannan yaron ya zama ɗan aiken gidanka. To shi yake kula ma da kwanukan abincin Annabi. Shi yasa ka ga nan babu riwayar Abu Huraira a ciki, ba riwayar Jabiru, ba riwayar kowa, riwayar Anas ne, saboda shi yake da alaka, direct alaka da abubuwan da suka shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To a nan gurin an kawo waɗannan annabiz wal asal wal laban. Me yasa? Malamai suka ce dan Annabi yana sha'awar waɗannan abubuwan. Manzo Allah yana son su, yana son tsimi, yana son zuma. Rayuwar Annabi yana shan zuma, yana kuma santa, saboda tana da amfani a rayuwar ɗan adam. Allah ya ce fihi shifa'un linnas, a cikin zuma akwai magani ga mutane. Sai ya bar abin wato a buɗe magani, ya ce maganin kaza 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 ba, dan ya nuna ma is open, a buɗe ne, magani na komai ma tana yi. Duk wanda yake yawan shan zuma to zaka ga Allah ya masa arziki da lafiya a tattare da shi. Amma yanzu zaka ga mutanenmu larura take sa kawai suke shan zuma. Amma iyayenmu da kakanni a da ba ka rasa mutum da zuma a ɗakin shi. Mutum zai biredi zai ci ne sai ga ya ci da zuma, wani shayi ma da zuma yake sha. Haka kawai ma ana so ana lakatawa yara ƙanana a bakinsu. Jariri da aka haife shi ko da bai taɓa cin komai ba, ana so a rinka ɗan lakatan zuma ana ɗan sa masa a baki, za ga yana tanɗewa, komin jarintakansa, komin sabantakansa, in ya ji zaƙi shanyewa zai yi. Kuma wannan ɗin ta sa malamai suka ce yana ƙara musu basira. Ba wa yaro zuma tun yana yaro yana ƙara mai basira. So jama'a, zuma yana da amfani ƙwarai da gaske. To Annabi yana sha, yana kuma shan nono, yana shan nono, yana kuma son nono.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma malamai suka ce wannan abun suna ƙarfafa wa mutum jiki, suna ƙara mutum kuma lafiya, bayan ƙarfin jikin kuma ga lafiya. Babu ma ja'a fi fakihati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, babin da ya zo yake magana akan kayan marmari da manzon Allah yake amfani da shi. Annabi yana amfani da kayan marmari kamar ka ce irin fruits da yanzu ake cewa a rinka sha kayan marmari, abin da ya shafi su kankana, za a yi ta ambatan kankana a nan da yawa, albattikh, duk annabi yana amfani da su irin nasu na wancan zamani. To kaga mu yanzu su kankana, su lemo, su gwanda, su abarba, su ayaba, su gwaba, waɗannan 'ya'yan itacen suna da amfani matuƙa a jikin ɗan adam, suna da amfani. Su mangwaro ga wanda Allah ya sa ya samu damansu, bai kamata mutum a ce ya zauna a yini bai samu ya ci ɗaya daga cikin ko biyu daga cikin waɗannan kayan marmari ba, saboda a lafiyance kawai ba sai an jawo maka hadisi ko aya ba, jikinka yana da tsananin buƙatarsu. Su ne abubuwan da komun shekarun mutum, komun tsufansa, ko me ma aka hana shi ci, to su ba a hana shi ya ci su, saboda gaskiya disadvantage ɗinsu kaɗan ne, amfaninsu ya fi yawa a jikin ɗan adam. So yana da kyau yan uwa mu rinka amfani su. Za ga likitoci suna yawan bayani, duk wanda yake da matsalar ciwon ciki ya rinka amfani da waɗannan abubuwan, suna da amfani ƙwarai da gaske. Sannan wanda yake so kai ya samu larura, larura dai da shafi ciki dai, in dai yana shan wannan abun zai samu waraka da yardar Ubangiji. To sai gashi ma mun samu dace, annabi ɗin kansa sallallahu alaihi wasallam yana amfani da shi. قال حدثنا إسماعيل بن موسى الفزاري قال حدثنا إبراهيم بن سعد عن أبيه عن عبد الله قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يأكل القثاء بالرطب. Lalle annabi yana cin kamar gurji, irin su kokomba ɗin nan, suna da amfani su ma a jikin mutum. To yana haɗawa da dabino yana ci. Hadisin Bukhari. Alƙissa nau'i ne na gurji, an san gurji aiko? Yawwa, akwai gurji, akwai irin su kokomba ɗin nan, wannan yana da amfani matuƙa. Ana so haka kawai ma mutum ya ɗauke shi ya rinƙa ci, ko ya rinƙa haɗawa da abinci yana ci. Gashi ba da wani ɗanɗano, haka yake salaf, amma akwai aiki a jikin mutum, akwai aiki a jikin mutum. Yanzu kan ma ko ba a ja maka hadisi ba ma, wahala ma ta sa ka ci shi ai, don neman ka samu lafiya. Ko da ɗabi'ar ka ba ta sha'awar irin waɗannan abubuwan, to lalle a shawarce yana da kyau ka rinka amfani da shi. Tun daga shi annabi yana ce, hadisin Bukhari da Muslim. Kamar yadda shi wannan sahabi, babban sahabi, yake ba mu labari. Annabi ya san fa'idar abinci mai kyau, shi yasa za ga duk wani abinci mai kyau za ka ji an ce annabi yana ci sallallahu alaihi wasallam. Suka ce wannan yana ƙara mutum ƙarfin jiki da lafiya, kuma taqwiyatul badani wa himayatihi min al-amrad, da kare gangan jiki daga cututtuka, wata garkuwa ne a jikin mutum. قال حدثنا عبدة بن عبد الله الخزاعي البصري قال حدثنا معاوية بن هشام عن سفيان عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يأكل البطيخ Bin rutab, irin wancan hadisin ne, riwayar Aisha na riwayar Imam Abu Dawud, hadisi ne sahihi ingantacce. Duk nau'in su salad, su kabeji, su wannan gurjin, su karas, su ɗanyen wake ɗin nan suna da amfani matuƙa. Su tumaturi ɗanye a yanka mutum yana cin abinci da shi zai yi kyau ƙwarai da gaske idan mutum zai ci abinci ya rinka ci da su. Ko da ma ba a ce ya zo a hadisi ana ci ba, to likitoci dai na wannan zamani sun ba da labari a kai. Saboda jama'a kun ga lafiyan nan ita ce ahammu haja. Idan Allah ya taimake ka samu lafiya, to da ita ne za ka tashi kai sallah da daddare, da lafiyan nan za ka yi azumin nafila, da lafiyan nan za ka je hajji, da ita za ka je umra, da ita za ka je sallar jam'i, da ita za ka yi sada zumunci, da ita za ka je wa'azi, da ita za ka je karatu. So duk abin da zai taimaki mutum na kula da lafiyarsa na abinci, to ya yi ƙoƙari ya yi amfani da shi, ya ma saba da shi. Kuma mu yanzu nan Allah ya hore mana waɗannan abubuwan a gonakinmu, a gidajenmu ake noma su, irin su waɗannan salad ɗin gashi nan, ruwan kwata ma ake ɗan warewa kawai ana kora masa, sai ka ga ya tsiro. Sati 2, sati 3 ya gama girma. Gashi kuma da arha, ₦10 sai a baka salad, 20 sai a baka. Amma gashi nan masu salad ɗin sai ka ga saboda ba a san muhimmancinsa ba, sai ga sun yi kwantai ɗinsa suna zubar da shi saboda ba a siya ba. Amma wanda suka san me suke za ga ai ba sa ma cin abinci face da shi. So jikin ɗan adam aka ce 70 bisa 80 yana da buƙatar waɗannan, 70 bisa 100, 70% na jikin mutum yana buƙatar wannan. Allah ya ganar da mu. قال حدثنا إبراهيم بن يعقوب قال حدثنا وهب بن جرير قال حدثنا أبي قال سمعت حميدا أو قال حدثني حميد قال وهب وكان صديقا له عن أنس بن مالك. إن صديقا له أبوكي نغريشي daga Anas dan Malik Allah ƙara masa yadda ya ce ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yajma'u baina al-khirbizi war-rutab. Manzon Allah an ga yana hada tsakanin wato kankana, wani nau'i ne na al-khirbiz, nau'i ne na kankana din, yana hadawa da dabino yana ci sallallahu alaihi wasallama. Irin wancan dai hadisin ne, amma wannan khirbis din a yare ne na farisanci ba larabci ba ne ba, ana nufin wadda bai nuna ba, wanda bai gama nuna can ba. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا محمد بن عبد العزيز الرملي قال حدثنا عبد الله بن يزيد بن الصلت عن محمد بن إسحاق عن يزيد بن رومان عن عروة عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم أخل أي أكل البطيخ بالرطب. إن وانشان حديث ne رواية الترمذي. Na Imam Tirmidhi yana ta kawo mana sahabbai daban-daban da kuma masu riwaya daban-daban don ya nuna mana lalle hadisin nan yana da hanyoyi da dawa. قال حدثنا قتيبة ابن سعيد عن مالك بن أنس وحول السند شيني وانا حاء دين a bracket ya canja hanyar hadisin ya kama wani. وحدثنا إسحاق ابن موسى قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال كان الناس إذا رأوا أول الثمر جاءوا به إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإذا أخذه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اللهم بارك لنا في ثمارنا وبارك لنا في مدينتنا وبارك لنا في صاعنا وفي مدنا، اللهم إن إبراهيم عبدك وخليلك ونبيك وإني عبدك ونبيك وإنه دعاك لمكة وإني أدعوك للمدينة بمثل ما دعاك به لمكة ومثله معه. قال: ثم يدعو أصغر وليد يراه فيعطيه ذلك الثمر. Wannan hadisin daga Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda, yake cewa mutane idan sun ga ɗan itace farkon fitowarsa, shine awwalar samari, kaga ɗan itace. Na'am, dan a nuna mana muhimmancin 'ya'yan itace a rayuwar ɗan adam, haka a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. As-samar dibino ne, irin su ɗinya ne, kanya ne, irin su kwakwa ne, irin su gwaba ne, irin su mangoro ne. Duk waɗannan suna da amfani a jikin ɗan adam. ‘Ya'yan itace, in an ce maka ‘ya'yan itace, ko ban lissafa maka ba, abin da yake ɗan itace ne to yana da amfani. Su lemu, shukar Allah kenan, ba wanda ɗan adam ya san'anta shi ba. Duk abin da za a ciro shi daga jikin itacen shi, a cire shi a yi amfani da shi, yana da albarka matuƙa, kuma yana da gina jiki, kuma illolin shi bai da yawa, alherinsa ya fi yawa. Yanzu bari buga mana misali. Akwai mangwaro na kwali, akwai lemo na kwali, akwai kwakwa ta kwali. Duka waɗannan akwai su na kwali, akwai abarba na kwali. Amma inda za ka kwatanta, ka duba kayan haɗe-haɗen da aka yi kafin a mai da su kwalin, yawancinsu illa ce a jikin ɗan adam. Akwai daɗi a baka tabbas, zaƙi, ɗanɗano, ba magana, amma illolin shi yana da matsala. Da ka sha lemon kwali, gwanda ka sha na itacen, a ciro maka ka saya, a yanka maka ka sha shi ɗin, wannan ɓawon, wato tiririn ɓawon ya shiga maka ido ko ya taɓa maka baki, wannan akwai albarka a ciki. Ya fi ka sha na kwali, abarba ta kwali, an zuba shuga, an sa preservatives, abubuwan da ake sa su su tsare shi kada ya lalace. Yanzu tsakani da Allah, a zo a mangwaro, inda mangwaro na Allah ne, a sa shi a cikin kwali ya shekara guda bai lalace ba, shekara guda. Kaga ai abin da za a sa masa din dole akwai wani abu da watakila zai iya yin tasiri ko illa a jikin ɗan adam. Haka abarba ɗin nan, sai shekara 2 kaga mutane suna sha, kuma galiban ma in za a sha ma ba a ma fiye duba expiring date ɗin ba, ba a fiye duba expiring date ɗin ba. So yawanci kayan kwalin nan suna da illa, da kuma kayan gwangwani. Yanzu wake akwai na gwangwani, da ka je ka sai waken gwangwanin nan, gwanda ka je ka auna, matarka ta dafa maka ka ci, shi yafi maka alheri, saboda illar da ke cikin kayan gwangwanin nan ba a cewa komai. So da Allah yana da kyau uwa mu kula da shi. Yasa mai dabara zaka ga ya fi son ya rinka cin abu na gargajiya, ya fi amfani gare shi. Mangwaron nan je ka saya ka sa a yanka maka ka ci ko ka sha, ya fi amfani. Kwakwan nan saye ta a fasa maka ka ci ta a haka, ya fi ka je ka ci na gwangwani ko na kwali. Saboda albarka da Ubangiji ya yi waɗannan 'ya'yan itace da kuma amfanin da suke da shi. Daman Allah ya yi su ne don su amfanar da ɗan adam. To sai Bature ya zo da al'amari na zamani don a tsare shi wai ya daɗe, kuma an bashi ma ai za a amfana da shi. Daman yawanci abin seasonal, mangwaro a bashi a yi ta amfani da shi iya lokacin da in ya ƙare a haƙura sai a yi amfani da wani.
Kuma daidai gwargwado ma za ga wasu abubuwan akwai da na lokacin rani, akwai kuma lokacin damana, duk ana samu. Ba kashe kasuwa nake wa maka masu kayan gwangwani ba, amma dai yana da illa. To annabi idan aka ɗan itace ya fito da farko, akan kawo shi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya addu'a. Fa idza akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, idan annabi ya karɓa sai ya ce, ya Allah, kai mana albarka a cikin 'ya'yan itacen mu. Ya Allah, kai mana albarka fi madinatina, a madinanmu, a garinmu. Wannan yana nuna yana da kyau mutum ya rinka roƙon Allah alheri da albarka a cikin garin da yake zaune. Na'am, akwai buƙatar albarka ta sauka a garin da kake zaune, don in ta sauka shine za ka amfana. Ba wai kawai in kai kana samun kuɗi da gidanka na zama da iyalinka da abin hawanka shikenan komai ma ya faru ba. A'a, akwai buƙatar ka samu albarka. Idan garin akwai albarka, kai ma za ka amfana. Idan ba shi da albarka, kai ma za ka cutu. To shine manzo Allah ya koya mana mu rinka yin addu'a din. Wa barik lana fi sa'ina wa fi muddina, kai mana albarka a cikin kwanan awonmu da mudunmu. Sa'i babban kwano, mud kuma ƙarami. Ya Allah, duka sa albarka a ciki. Ka duba hatta kwanan da ake auna abinci, kwanuka na auna abinci na sayarwa, duk ana yin addu'a, ana roƙon Allah, Allah ya sa albarka a ciki. Dan annabi ya nuna mana tarbiyya. Allahumma inna Ibrahima abduka wa khaliluka wa nabiyuka. Ya Allah, Annabi Ibrahim bawanka ne kuma badaɗinka ne, ni ma bawanka ne kuma annabinka ne. Shi Annabi Ibrahim, wa innahu da'aka li Makkata, yayi addu'a dangane da Makka. Ni kuma ina yi wa Madina addu'a da irin abin da Annabi Ibrahima ya roƙa wa Makkata, wa mislihi, da makamancinsu, ma'ahu, tare da shi, ninki kenan. Kun ga Annabi Ibrahim ya yi addu'a wa Makka, ya yi addu'a wa 'ya'yan itace na Makka. Ko ba kai Allah ya ce warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Ya Allah, ka azurta Makka da ɗan itace, 'ya'yan itace. Ku duba, busasshen wuri ne, ba a ruwan sama, duwatsu ne, babu wata ni'ima a ƙasar dai ta hanyar noma, babu, ba sa noma galiban. Amma duba, babu ɗan itacen da zaka je ka rasa shi. Ko ba a noma a wurin ba, za a ɗauko shi a yiwo dakonsa a kawo. Yanzu mangwaro, original mangwaro mai kyau ɗin a nan ƙasar da za a yi shi, ku ba za a ba ku shi ku sha ba, sai a ba ku matattun na gindin bishiya da suka faɗo, ƙwari suka fara ci, su ake kawowa a baku. Masu kyau ɗin waje ake fitar da su. Akwai wanda business ɗinsu kenan, su samu mangwaro lafiyayye, sai an auna shi an duba lafiyarsa, duk mai kyau ɗin waje ake fita da shi ƙasashe ƙasashe. Gashi a nan aka noma shi. Tumatir, duk wani tumatir mai kyau ɗin sai ga ba lallai ba ne a kawo muku shi, ana kai musu shi can. Lemo haka, ka ga lemon nan tafka tafka, jajaye masu kyau, muku kora shar, ka ga lemo kamar ganye. Su ko lemon su zaka jajaye ne, da wahala ma ka ga lemo kore ɗin nan. Masu kyan ake kai musu saboda addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Su fa shago guda ake na kayan marmari. Mu ne yanzu a nan gurin duk an bar wa 'yan tebur tebur kawai. Wallahi inda suka ci gaba, shago guda za ka gani an sa masa wuta da freezer da komai. Wannan layin duk ayaba ne, nan duk kankana ne, wancan layin duk ganye ne, salad salad ne, can duk ɗanyen wake ne irin green beans ɗin nan, can duk tumatir, tattasai ne, kokwamba ne, gurji ne. Ha, wuri guda iya ganinka kaga ana layi ana ta saya. Duk wanda zai je sai abinci ko kayan abinci sai ya zo ya hada da wannan ya zuba ya ci da shi. Don me? Ana buƙatar lafiya. Amma mu ne ba mu san kimarsa ba. Yanzu ɗanyen waken nan da kake gani, wake da kake gani ɗanye wanda bai bushe ba, yanda ake amfani da shi a yayyanka shi a ci abinci da shi, mu galiban idan an noma shi ma sai dai a ɗebe shi a kai shi, ba a ci. Ba ko ina ne ma ake sai da shi ba, saboda ba a samu awareness aka waye aka san amfanin shi ba. Idan za ka duba gida yanzu ana yin abinci da rana, galiban mutane shinkafa suke ci galiban.
90% za ka iya ce abincinmu shinkafa ne. Zai yi wahala mutum ya wayi gari bai ci shinkafa ba, haka Allah ya jarabe mu da ita. Amma shinkafan nan tana da starch a jikinta, wanda kuma illa ne ga mutum in yayi masa yawa. Akwai buƙata a sa mata ganye a cikinta, a sa mata gurji a cikinta, a sa mata wannan waken a cikinta, a haɗa da kabeji a ci. Amma galiban haka muke ɗibanta bil haƙƙi. Mutum ka ga ya ci shinkafan nan tsagwaranta, tsurarta kawai. Wani an ka miƙo mai ganyen ma da Allah ja bana dabawa ganyen mai da Allah ba ni asalin kawai. Haka zai naɗe shi. So tsakani da Allah yan uwana, kun ga addinin nan yana tafiya da abubuwa da yawa. Lafiyarka tana da muhimmanci. Kan wanda ya rinka cin abinci baya sa ganye. Yanzu kaga alayyahon nan, dan dai ni ba likitan kayan abinci ba ne da sanin abubuwa na abinci, da na muku bayani. Yanzu kaga alayyaho ɗin nan, wato wani zubin ya fi nama amfani a jikin mutum, da irin su yakuwa ɗin nan da kake gani, da irin su shuwaka ɗin nan, ganye da ake amfani da shi ana miya da shi, dukkan waɗannan abubuwan na vegetables ɗin nan, a ɗan ɗora shi, a ɗan tafasa shi haka, kai ya ƙone ga baki ɗaya, ana ganin ganye-ganyen, ka yi amfani da shi, masha Allah alaik. Za ka daɗe sai dai ka ji labarin mutane ba su da lafiya, amma kai Allah ya baka. Ma ya late. Sai wahala ta kai wahala, an kwantar da mutum asibiti, ya kamu da ciwon kaza, ciwon kaza, to sai likita ce to sai fa ganye, to sai ga mutum ya rungumi ganye kamar akuya. Eh, to likita ya ce ya ci. Ka ci kafin likita ya ce ya ci, kafin ciwon da zai kama kai sa dole sai ka ci, ka yi ƙoƙari ka rinka ci. Ina jaddada mana, kar a rinka cin abinci babu ganye, kuma kada a yi sakaci da 'ya'yan itatuwan nan. Lemo ɗin nan da kake gani, lemo yana da tasiri a jikin mutum. Wani likita ya rubutu ya ce lemo ɗaya, lafiyayyen lemo ɗaya, daidai yake da plate ɗin abinci ɗaya. In ka sha lemo ɗaya, lemo guda a yanka maka shi ka shanye shi. Kuma in za ka sha lemo, kar ka tsotse ruwan kaɗai, ka haɗe hadda tiƙar ciki, ya fi tasiri. Ban ce ka ci da ɓawon ba, duk da cewa akwai inda ake matse shi da ɓawon nasa gaba da shi ma yana da wannan tsamu-tsamun da in ya taɓa idon mutum, shi ma yana da amfaninsa. Wani wuri da aka ci gaba sa shi ake yi a matse shi gaba ɗaya, an sa shi a inji da shi ɓawon kawai yanka shi za a yi gida biyu ko uku, da ɓawon lemon da abin da ke cikin, in aka matsa shi da 'ya'yan cikin nan su faffashe gaba ɗaya, sai mutum ya ɗauka ya sha. Amma duk da haka tasirinsa bai kai a ce mutum ya ɓare lemon ya jefa shi ya tsotse ruwan ya cinye taƙar ba. Yana da amfani matuƙa a jikin mutum. Ayaba kuwa da idona na gani an yi rubutu, wani masani ya rubuta a jarida, ya ce in akwai abin da wani likita yake cewa in akwai abin da yake ƙara wa ɗan adam nisan kwana, to ayaba ce. Har suka ɗauko hoton wata mace a kudu, shekarar ta wajen 100 da wani abu, amma da idonta gau tana gani kuma tana ji rangadau, ga alamar tsufan a jikinta. Aka ce ya aka yi ta kai wannan haka? Ta ce ayaba take ci. In ji ta faɗa faɗa irin dan a nuna mana gashi tsohuwar mace ce, amma duba ayaban nan da take da tasiri wajen ƙara mata lafiya a gangan jikinta. Amma mu yanzu kawai wataƙila sai mutum ya yi wata guda ma bai ci ayaba ba, wata biyu ma. Gashi nan sai dai a noma ta, a fitar da ita, a kai ta wani guri, a je can a sayar. Ko kuma an maida abin sai wani mai kuɗi ne zai lemo da ayaba, sai mai kuɗi, salad da kabeji da wane ne sai mai hali. Kuma akwai ƙaramin kuɗi ma yana iya sayan shi. Alhamdulillah, mun gode wa Allah akan musulunci. Sai kaga addini ba abin da baya taɓa. Wata ran ai ta bayani akan aure, wata ran ai ta bayani akan harkar makotaka, yau kuma gashi an dawo ana magana akan harkar kayan abinci da tasirinsa da amfaninsa a jiki. Saboda Yana da alaƙa da rayuwarka, ci gaban rayuwarka, zaman lafiyarka shine ma zai baka dama ka yi wa Allah bauta. Ka sani ba ko ana fahimta na. To daman maganar zogale ko ba sai na gaya muku ba. Wahala ma yanzu ta sa mutane sun gane muhimmancin zogale. Da a banza muna yara muke hawansa, muke jansa, muke ɓaɓɓalla shi ana mota da shi. Amma yanzu ka isa ka ga yaro yana riƙe da reshen zogale yana ji a ƙasa yana mota, sai a ce kai yaka. Tuntunin za a karɓa a zuge shi. Yanzu masu hali ka ga mutum ya sayi fili miliyan kaza a gidansa, sai ga ya ware wani wuri ya ce a shuka mun zogale a wurin. Zogale babban ofishin gwamnati, wuri na kima da daraja, sai ka ga an shuka zogale. Wahala kenan. Saboda shi kuma wannan zogalen da kake gani, ai babu maganyen da ya kai shi. Kuma duba ni'imar Ubangiji, sai Allah ya zuba mana shi gashi a banza. Akwai ƙauyukan da wallahi a daji zaka je zogale ne iya ganinka, in banda yanzu ma da aka dan waye aka gan shi, aka san amfaninsa ma ake neman sa. Amma da wallahi haka yake raninsa da kaka'arsa ya kaɗe ya zube a banza. Amma yanzu ko neman sa ake, sai dai ƙauyuka. Zogale yana da amfani a jikin mutum, yana ƙara mutum lafiya, garanti wannan. Shi zogale bai da disadvantage, bai da wani abu na illa ma a jikinsa. Komai amfani ne, komai. In dai kaga zogale to ya fi nama wallahi amfani a jikinka, dan nama yana da wata illa, yana da amfani shi ma, amma zogale wallahi bai da illa. Kuma zogale shine ganyen da inda za ka sa shi a gaba ka ci shi ɗanye kamar yadda akuya take cin ganye ɗanye, lafiya lafiya, bai da matsala. Ka ja shi kai ta niƙa shi haka, iya da amfani fa, iya da amfani. Sai ga mutum ciwuka sun haɗu sun mai yawa, sai a ce ka rinka cin zogale, kuma wallahi cin zogalen sai ga ya samu waraka da taimakon Ubangiji. Yanzu an ci gaba, zogale ɗin nan har Lipton ɗinsa ake yi. Ni ma nan da nake muku wa'azi ina da shi, wani ya kawo mun ya ce malam ka ɗan jarraba wannan, kuma na jarraba shi na ga amfaninsa. Lipton wallahi na yi mamaki, Lipton na zogale akan ka je kana shan wancan Lipton ɗin. In ka tsoma shi aka maka shayi da shi ba magana, duk akwai. Ruwan zogalen kuma ya mafi zogalen ma amfani. Ruwansa ɗin nan, ruwan da da in muka dafa shi, iyayenmu suka dafa zogalen zubar da shi ake yi. Yanzu bincike ya nuna wai to har sai da shi ake yi. Kaga mata suna yawo da roba roba na zogale shago shago, alhaji ga ruwan zogale tsada. So yana da kyau jama'a a rinka amfani da shi, yana ƙara mutum lafiya, lafiya sosai, yana ƙara mutum lafiya. Shi ma wani likita ya rubuta ya ce in akwai abin da yake ƙara mutum nisan kwana, da ba dan ajali Allah ya rubuta wa ɗan adam ajali ba zai mutu, zai mutu ba, da ba dan Allah ya rubuta wa ɗan adam zai mutu, in mutum yana cin zogale za a iya cewa bai zai mutu ba. Haka wani ya faɗa saboda tsabar amfanin shi a jikin mutum. Amma yanzu ka tsaya ka lura, matanmu nawa ne suka san amfani da zogale, suka ma iya dafa shi? Wallahi da yawa daga cikin matan birni dafa zogalen ma ba su iya ba. Kuma ka jarraba ka gani, ka kawo shi ka ce a dafa ma, a caccakuɗa shi, a fitar da shi daga hayyacinsa, har gwanda ma ka ci shi ɗanyensa, saboda ba su iya ba. Tsinke shi ma ba su iya yi ba, tsinkarsa ma ba su iya yi ba, saboda ba su da alaƙa da shi. 'Ya'yan birni ne, 'ya'yan indomi ne, ci indomi kawai a kumbura. 'Ya'yan kajin gona a musu allura ku ci su su kumbura, ku ku ci kuma ku kumbura. Allurar kazan gidan gona kenan, tasirinta akan kaza da maciyin kaza kuma. Banda wannan ba a ce sati 3 sati 4 kaza ta girma. Wata ɗaya kaza ta gama girma, za ta iya shiga cikin tukunya. A ce kaza kullum sai ta yi kwai, ta yi shekara da rabi kullum sai ta yi kwai ba fashi. Ai kaga akwai alamar tambaya a ciki, ko ba ka ba ne malam? Yawwa. To Allah ya mana mai kyau. Ba ina son mai da mu gargajiya ba ne, gargajiyar tana da amfani. Shi yasa na sha faɗa a karatu ina maimaita, wallahi yawanci mutanen ƙauye sun fi mu lafiya.
Daina ganin wani kyalkyalin banza nan da muke fama da shi, mota mai kyau, mutum ka gan shi kamar hura shi ake yi, kamar yadda ka san balon-balon. A ga mutum yana wani kyalkyali yana mai, wallahi ana zuwa ana auna shi a likita, cututtuka ba za su irgu ba. Ai akwai irin injinan nan da ake kawo na zamani, mutum ya hawa ya lissafa, a lissafa masa cuta. Wani tsautsayi ya kai shi ya je ya hau. Yau kai yanzu a Najeriya, kana ɗan Najeriya, ka kuskura ka je ka kuskura ka hau wannan injin? Ta rinka nuna mata, ta fara danno far take daga hawa, bai ma gama ɗora jikinsa ba, ta buga masa cuta 150. Ya ce a ina, ai sai ya yi baya, ya ce ba da buƙata. Wani ai ta kashe mutum kafin ma lokacin mutuwar sai yi, saboda ba lafiya, ba lafiya. Galiban mutane wallahi ba su da lafiya galiban. Wallahi ka kaɗa mutum ka ajiye shi, ka ce a duba shi a gani. Ba shi yasa wani baya son zuwa check up din ba, wanda yana da kyau mutum ya ringa zuwa ana duba lafiyarsa. Amma galiban kowa da ciwon da yake damunsa, kowa, kowa. Wannan ciwo kaza, wannan ciwo kaza, wannan ciwo kaza. Wani dan uwa na haɗu da shi tafiya nan da yake gaya mu, ya ce na gan shi ba magana, babban mutum wallahi sananne, in na gaya muku shi ina faɗansa kun san shi. Ya ce malam, ni ɗin nan da kake gani na yanzu nan gallbladder ɗin nan, an san gallbladder ita jikin mutum. Ya ce ba da ita, tuntunin an cire ta an jefa da ita. Na ce za ka kira? Ya ce wallahi ba da amfani, saboda barin ta illa za ta yi min a jikina. Ya ce ya je an gwada shi, likitoci a Indiya suka ce in ta zauna a jikinka za ta yi maka illa, za ta ja ma ciwon hantarka, za ta lalace, za ta yi kaza, saboda za ta dalilin samuwar ta ɗin a jikinka wani ciwo ne ya same shi wanda dole sai an cire ta. Wallahi aka cire ta. Ya ce shi kuma bacci dai, magana ya kwanta bacci ya yi flat, ya ce babu, ya gama a rayuwarsa. Ya ce alkawari ne, matansa sun sani yanzu gadonsa yadda yake haka yake, a rabi a zaune a ɗan kwance haka yake. Ya ce wallahi haka yake. Ya ce saboda idan ya kwanta bacci gaba ɗaya abin da ya ci sai ya zubar da shi, sai ya yi amayansa, kuma kwana yake cikin sai kumbura. Ya samu wani ciwo wanda yake sababa masa wannan. Ya ce wallahi baya kwana ya yi flat dai, ko ya rubda ciki, ko ya miƙe yadda kake kwanciya ka yi juyi ka ɓangaren dama ɓangaren, baya yi. Kuma malam idan ka gan shi zai baka sha'awa, za ka ɗauka ma ya fi ka lafiya. Ya ce wallahi haka nake, ni kam kwanciya sai dai a kabari, in ji shi da faɗa, sai dai a kabari, ran da ka ga na yi flat to kabari, in ba haka ba akwai matsala. Ga ciwon kaza, ga ciwon kaza. Wani dan uwa shi ma ya zo ya ce ka gani nan duk wani ciwo da ka sani na zamanin da ake faɗa ba wanda ba da shi, addu'a ce kawai ni take tafiya da ni. Malam mutane ba su lafiya. Ka san me ya faru? Saboda yanayin rayuwar da muke ciki da abincin da ake ci mara kyau, an ɗauka shi ne mai kyau ɗin. Wannan abinciccika na zamani ɗin suna da tasiri, ba ƙaramin tasiri ba wajen lalata mana gangan jiki. Sannan ga zunubi da sabon Allah da ya mana yawa, sai Allah ya jarabe mu da cututtuka da rashin aikata aikin alkhairi. Sai ka ga mutum ya samu wadata da rufin asiri, yana da kuɗi, baya iya aikin Allah, baya iya taimakon kansa da iyalinsa da 'yan uwansa, wani abun daban na barna yake, sai kuma Allah ɗora masa ciwon da zai rinka cire kuɗin a dole, ba yanda zai yi, ko ya jarrabe shi da wani da dole a cire wannan. Yaro ƙarami a haife shi da ciwo, yaro ƙarami jariri, wani wata mata ta kama wani yaro gashi nan ana haifansa, wai an haife shi wai da ciwon zuciya. Dan jariri, wani ce wannan nan ce wallahi ciwon zuciya, kullum muna yawo muna asibiti. Wani yaro ƙarami an haife shi ana ta canja mai wai jini, wai duk bayan wata ɗaya ko duka za a sai an canja mai jini. Nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Canja jini fa a wanke mutum abin nan. Wannan yana ciwon zuciya, wannan yana hawan jini bai kai ya kawo ba. Da hawan jini ɗin nan sai ya kai shekara kaza, yanzu matashi ma sai ga yana fama da shi. Cututtuka sun yi yawa, haka annabi ya faɗa, in duniya ta zo ƙarshe sabon Allah ya yawa, Allah zai jarrabe ku da cututtuka da ba ku san daga ina ta suke ba, kuma cututtukan da ba a taɓa sanin labarin su a cikin iyayenku da kakanninku ba, dan kuwa astu. To shi yasa ku kyautata daidai da abincin da mutum yake ci, ya yi ƙoƙari ya ci mai kyau wanda ba zai masa illa ba. Yanzu kamar misali, an sha faɗa ana maimaitawa, akwai abincikan da ana ganin su a ido abu daɗi ne, amma ba daɗi ba ne.
Ina maimaita mana lokaci bayan lokaci a karatu. Yanzu kamar misalin maiƙo, mai. Mu yanzu a al'adar mu gani ake mutum ya zo cin abinci a sa masa mai, yana cin abinci mai yana ɗiga a hannunsa. Kaga mutum yana cin ƙosai, ƙosai ɗin nan ya jiƙa masa hannunsa da mai. Wallahi poison ne. Idan da yanda za ka yi ka sa ƙosai ɗin a cikin tishu ka matse man ba tare da wannan man ba, shi fi maka lafiya. Kaga mutum ya zuba shinkafa da wake, mai sai ya kwanta. Ana cin doya sai mai ya kwanta. A yi wa mutum roman kaji mai a sama, kaga mutum ya ɗebi man kawai yake sha, man roman kaji, ruwan mai. Wallahi ɓarnar da zai maka sai ya kai ka kabari baka shirya ba. Shuga, zaƙi, komai na mutum zaƙi, kayan zaƙi mutum ya jera ya ta sha. In mutum ya zo shan shayi sai ya sa siga, sai kunnensa ya fara motsawa ɗau-ɗau. Ba alheri. Akwai shekarun da za ka kai ma dole ka haƙura da cin maiƙo da zaƙin nan. Duk mutumin da ya kai shekara 40 ya sallama wa kansa, ya yi haƙuri ya rage wannan abun, saboda ba alheri ba ne a tattare da shi. Kitse, an yi lokacin da matanmu idan an yi layya kakide tara shi ake, kakide ba haka ake faɗa ba, kakide idan za ka ci abinci sai a zuba maka kitse. Burgewa ne wannan, a ce a zuba kitse, kitse, wayyo kitse, kitse ai yanzu ya zama matsala. Haɗari ne, ba ƙaramin haɗari ba. Kaza, kaga kaza ɗin nan tana maiƙo, bayan kazan nan akwai wata fata mai daɗi, wannan fatar daɗi ne a baka amma illa a cika. Duk mai hankali in ya zo cin kaza ya ɓare wannan ɓawon ya ci ainihin naman kawai. Mutum ya zo sayan tsire sai ya ce mai tsire, kai akwai kitse kitsen nan? Eh, yanka mun da mai kitsen nan da Allah. Akwai wajiya? Sai an haɗa masa da wajiya. Ka ci wajiya za ka ƙara sako da sanda a tsufarka wallahi. Wato abin da ake gujewa mutane malam, ko baka mutu ba, yanzu kaddara Allah ya rubuta ma kana nisan kwana, za ka yi shekara 90. Na'am, za ka yi shekara 90, wannan kaddara ce, Allah bai zai janye ba. Amma kuma za ka yi shekara 90, watakila ka yi 20 a gado, ka yi 20 a ƙofar gida, sai dai yaranka su rinka tura ka a keke, keken nan na marasa lafiya. Na'am, baka mutu ba, ayi ayi ka mutu ka ki mutuwa, saboda shekara 90 aka rubuta ma. To amma idan kana kiyayewa abincin da kake ci kuma kana motsa jiki, to shekara 90 ɗin nan za ka kai ta lami lafiya insha Allahu da ƙarfinka. Kaga mutum tsoho ne amma da ƙarfinsa, saboda ya kiyaye. To mu kullum abin da ake faɗa, rayuwarmu yanzu ta canja, ba daidai take da irin mutanen ƙauye ba. Yanzu dattijon da yake ƙauye kullum ne alkawari, ko babu aiki a gona ka lura sai ya rataya fartanya ko magirbi ya shiga daji, ya je sunkuya, ya gyara gona, ya sari. Haka kawai zai ga itace, tunda baya da aikin da zai, sai ya hau bishiya ya saro itace. Idan ya sari itacen nan ya fitar da ganyen ya tara itace, in ya bushe bayan sati 2 a zo a ɗauka je a ciyar da iyali abinci. Sun saba ga tafiyar ƙafa, sun saba mutum zai je gonarsa, sun saba. Wannan motsa jiki ne, yana da amfani. Kuma ga abinciccika ɗin nan na gargajiya suna yi. Amma ni da kaifa, gida AC, mota AC, office AC. Da safe an kama roman kaji kaci, da rana an kawo maka talo-talo an haɗa maka, da daddare an haɗa maka da kayan zaƙi da kayan ciye-ciye, kayan morewa. Kaga mutum yana ta haɓaka malayan da ka san balan-balan ake hura shi, yana ganin wannan ɗin lafiya ne, kuma illa ne wallahi, illa ce. To kaga ba za ka haɗa rayuwar waɗancan da rayuwar mu ba. Sannan mu babu abin motsa jiki. Yanzu daga yaran mu fa makaranta, daga nan zuwa nan sai dai a kai su a mota. Daga nan zuwa nan yaro sai dai a kai shi a mota, in ba a ɗauko shi ba sai dai ya yi a wurin. Matanmu daga nan zuwa wuri kaza mota, a cikin unguwa za su je unguwa, sai dai direba ya zo ya ɗauke su a mota a kai su. Wai su wai matan birni ne, wai ba sa tafiya kafa. Mu ma haka, daga gida zuwa masallaci mota, daga gida zuwa masallaci keke, mashin. Kullum wai ba ma tafiya da kafa. Wanda kuma tafiya kafan nan, masha Allah, wanda Allah ya masa arziki yana tafiyar kafa, to ina masa albishir da wato ya kulla alaka da samun lafiya a rayuwarsa. Amma ina dan wani wai kana zuwa kasuwa nan da bata ka rinka takewa kawai. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Dan wani wuri wai nan da wani ƙofar ruwa wani kurna, buge ta kawai a kafa. Kuna dariya ko? Wannan shine zaman lafiya. Muna fatan Allah ya ganar da mu.
Ya gane da wannan fa'ida ce ta hanya. Idan da mutum zai kiyaye din, sai ga Allah ya kiyaye masa. Ba abin da ya fi daɗi irin Allah ya baka shekaru kuma da lafiya. Ba ka ji kullum ana ce Allah ka ba mu lafiya ba? To akwai wanda za ka gan shi Allah ya ba shi lafiya saboda ya kula da waɗannan abubuwan. Abin da zai taimaka maka rinka zubar da gumi, tashi nan, miƙe nan, zauna nan, to wannan yana taimakawa ƙwarai da gaske. Amma wannan morewa, jin daɗi na wannan zamanin, galibinsa ba alheri yake zuwa da shi ba, sharri yake zuwa da shi. Wanda yake fahimta ya fahimta. Kuma wannan ina maganar nan gaba ɗaya da mazanmu da matanmu. Ke matar aure, kada ki bari ki tirke kanki a gida kamar yadda ake tirke rago ko bijimi turka ko kuma kajin gidan gona. Ku ta haɓaka a gidan gona, ba ka motsa jiki. Ɗan unguwa ɗin nan, magariba, isha, rinka fita, ki nemi izinin mai gidanki, ɗan kewaye unguwa, zai taimaka miki. Dan asibiti zaki je asibitin Murtala ko wani abu, wani lokacin kurin ki tona ki ta yi da ƙafa, zai miki amfani. Dan makaranta ne, islamiyya ne, wani lokacin a taka a je da ƙafa, zai miki amfani. A gida kada a bar mata masu aiki, ba kya wanki, ba kya goga, sharar ɗakin ki ma ba kya iya yi. Duk wani abu na wahala ke ba kya iya saboda ke mata Alaji ne. Wallahi bai zai zama miki alheri ba. Ki yi ƙoƙari kina motsa jiki, kuma kakki yadda ki bari jikinki ya haɓaka ki zo ki zama kaya, zama da ƙyar, tashi da ƙyar. Akwai matan da beni in za ta hau sai tana numfashi sai ta huta. Me amfanin wannan? Sai ka ci agwagwa? Ai ba daidai ba ne wannan. Mutum ya zo ya bar jikinsa ya zo ya lalace haka. Kakka yadda ka bari jikinka ya maka nauyi. Ka rinka jin cewa in an kama a tsallake wani abu ne za ka iya tsallake shi, saboda ai rage nauyin ake yi. Idan ka bari jikinka ya nauyi, to cututtuka kuma iya nauyin jikinka, weight ɗinka, ka zama obesity, nauyinka ya yi yawa, to kuma matattarar cututtuka kenan. Komi sai ya iya hawa, komai komi zai ce bismillah kawai. Amma in ka yi maintaining weights, nauyinka bayi da yawa, shafal shafal kake, to za ga Allah ya kuɓutar da kai. Allah ya ƙara mana lafiya. Ana addu'a, amma dai a bi hanyoyin da ake samun ƙaruwar lafiya. Kuma Allah ya ce Allah kai mana albarka a wannan, kamar yadda Annabi Ibrahim ya yi addu'a wa Makka, ni ma na yi addu'a wa Madina. Sahabbai sun tasirantu da wannan addu'a da manzon Allah din yayi. Mu ma mun amfana. Duk wanda yake zuwa Makka ko Madina, kun ga yana samun wannan fa'ida. قال حدثنا محمد بن حميد الرازي قال حدثنا إبراهيم بن المختار عن محمد بن إسحاق عن أبي عبيدة بن محمد بن عمار بن ياسر عن الربيع بنت معوذ ابن عفراء قالت: بعثني معاذ ابن عفراء بقناء من رطب وعليه أجر من قساء زغب، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يحب القساء، فأتيته به وعنده هلية قد قدمت عليه من البحرين، فملأ يده منها فأعطانيه. Wannan riwaya daga Mu'awwiz ibn Afra take cewa a Mu'az bin Afra ya aika ni gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da dabino a cikin mazubi, ko kuma reshen dabino, ko nono na dabino, qina min rutab, dabino mai yawa aka bani, aka ce in kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa alaihi ajrun min qissa'i zughbin, tare da shi akwai kalmar ajr. In an ce ajr a Larabci, dukkan wani abu ƙarami, abin da yake yan ƙanana, ana ce da shi ajr. As-saghir min kulli shay. Ƙananan kenan, ana nufin ƙananan gurji, yan ƙananan gurji ko yan ƙananan kokwamba, yan muri-muri aka bani cewa an kai wa Annabi. Kenan kaga Annabi yana cin wannan gurji da su kokwamba din. Ga dibino kuma daman wannan nasu ne, koyaushe akwai. Manzo Allah yana son wannan gurji din, yuhibbul qissa, nau'i na kayan duma ɗin nan Annabi yana so. Yace, tace sai na zo wa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a lokacin akwai kayan kwalliya. Wa indahu hilyatun, kalmar hilya tana nufin kayan kwalliya, ma yutazayyanu bihi min zahabin wa ghairihi, abin da ake yin ado da kwalliya da shi daga zinare da wani shi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya cika hannunsa Sai ya bani, ya cika hannu ya bani a matsayin kyauta, kamar irin mutum ya kawo maka wani abu sai ka bashi. Sai hadisi na ƙarshe. قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا شريك عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن الربيع بنت معوذ بن عفراء قالت أتيت النبي صلى الله عليه وسلم بقناء من رطب إرم وانشني وأجر زخو فأعطاني ملء كفه حليا أو قال ذهبا. Hadisin iri ɗaya ne, hanya ce kawai aka kawo shi ba irin wacce ba, riwayar Imamu Tirmizi, wannan ma riwayar Imamu At-Tirmizi ne. In wa wannan shine kaɗan daga cikin nau'in abubuwa na kayan marmari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake amfani da shi. Saboda lokaci za mu dakata a nan, sai wani sati sai mu ɗora akan sifar yaya annabi yake shan abin sha, a tsaye yake sha ko a zaune. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.